Gyaran murya ta yi, ta ce, "Zazzaɓi ne sai ciwon kai, hakan kuma na da nasaba da wani sauyi da ta samu a tattare da ita, wanda bata saba ba, amma it is not matter of concern, kawai tana buƙatar rest ne." Ku saurara domin jin yadda al'amarin ya kasance. Tunawa da irin sumbatun da Yaya Sadauki ya yi ta yi cikin daren ya sa ta kwashe dariya. Ita kaɗai ta ce, "Jibe shi, wai ya bani komai nasa." Fuska ta yamutsa kamar tana gabansa, sannan ta ƙara kwashewa da dariya, sai kuma ta gimtse fuska ta ce, "Mugu kawai." Tsawon wani lokaci tukun ta ji zafin ya ragu, haka yasa ta yi wankan tsarki tare da ɗaura towel. Alwala ta ɗaura, sannan ta fara yunƙurin fitowa. Ɓangaren Yaya Sadauki da ya fito don ya bata waje, night dress ɗinta da underwears nata da ke cille bakin gadon ya tsince, kan bed ɗin ya watsa, sannan ya fara ƙoƙarin naɗe white bedsheet ɗin da ya gama ɓaci da bulut. Sosai ta ƙara bashi tausayi, don shi kanshi ya san bai mata wasa ba. Cukwikwiye su yayi ya naɗa ya fice da su zuwa laundry, bai matsa ba, sai da ya saka su cikin washing machine. Tas suka fita, daga nan ya yi drying nasu, sannan ya baza kan igiyar da ke wurin, daga nan ya dawo bedroom ɗin, har lokacin kuma bata fito ba. Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 97. Sai mu ci gaba. Sabon bedsheet ya zaro daga closet ya fara ƙoƙarin shimfiɗawa, hakan kuma ya daidai da buɗe ƙofar toilet ɗin. Bai bi ta kanta ba, ya ci gaba da abin da yake. Ganin hankalinsa bai kanta ya sa ta fara ƙoƙarin shiryawa. Bata iya yin kwalliya ba saboda yadda jikinta ya ɗauki zafi, hakan ya sa ta zura wata light doguwar riga mai santsi. Tana gamawa ta juyo, ganin har ya shimfiɗa kuma ya yi kyau ya sa ta faɗa kan bed ɗin. Hararar wasa ya cilla mata, ya ce, "Malama, ko hutawa fa ban yi ba kin wani zo kin baje, sai kuwa kin biya ni." Kamar za ta yi kuka, cikin raunanniyar murya ta ce, "I am sorry yaya, wallahi zazzaɓi ma nake ji." Kafin ta yi shiru ya ajiye phone ɗinsa ya dawo kusa da ita with so much confusion on his face, ya ce, "Subhanallah," yana taɓa wuyanta. Zafin da ya ji ya sa ya ce, "Let me call Dr. Zura ta duba ki. Before, me za ki ci? Me kike so?" "I don't have appetite," ta ba shi amsa. A rikice ya ce, "Please say something, yanzu zan kira doctor. Sai na nemo miki abin da za ki ci." Shiru ta masa, ba tare da ya ƙosa ba ya ce, "Save my life. Ki faɗi me zan siyo miki." A hankali ta ce, "Yogurt kawai nake so." "Only yogurt? Zan haɗo miki da wani abu. Yanzu za ta zo, kin ji? Sorry, Allah ya baki lafiya." "Amin," ta amsa mishi, daga nan ya miƙe ya fice yana kiran Dr. Zura. Wani close restaurant ya nufa, snacks kawai ya yi oda sai yogurt ɗin da ta ce tana so, sannan ya haɗo da fruits da zai dawo. Lokacin da ya dawo har Dr. Zura ta gama duba ta. Cike da basarwa ya ce, "Doctor, ya jikin nata? Me ke damunta?" Kamar doctor za ta yi dariya, sai kuma ta kame tana mamakin rainin wayo irin na Yaya Sadauki. Tambayar ta ma yake me ke damun Zara, bayan kuma shi ne ya dame ta? Gyaran murya ta yi, ta ce, "Zazzaɓi ne sai ciwon kai, hakan kuma na da nasaba da wani sauyi da ta samu a tattare da ita, wanda bata saba ba, amma it is not matter of concern, kawai tana buƙatar rest ne. Na rubuta mata drugs yanzu, sai ka siyo mata su, a bata ta sha, but before ta ci abinci. Sannan in so samu ne, as I said, ta samu adequate rest." "Okay to, kawo prescription ɗin and please stay with her, ki tabbatar ta ci wani abun." Amsa masa ta yi da "Okay sir," daga haka ya fice da sauri. Ko good 5 minutes bai yi ba ya dawo hannunsa riƙe da drugs ɗin. A gabansa ta bata ta sha, sannan ta ce mata ta kwanta. Sallama ta musu za ta wuce, ya ɗauko bunch na wanke da za su kai 10 zuwa 15 ya miƙa mata. Saboda haka yasa ta amsa tana godiya, daga nan ta wuce tana mamakin yadda ya wani rikice. Ta tabbatar wa kanta lallai ba shakka, Sir Aliyu yana matuƙar ji da amaryar nan tasa. Snacks ɗin da ya kwashe ya kai kicin, yogurt ɗin kuma ya zuba a firij, ya bar ɗaya don shi ma yana buƙata. Kek biyu ya ƙara, daga nan ya fita da plate ɗin kicin. Dawowa ya yi haye gadon tare da zama kusa da ita, ya tsura mata ido kamar zai mayar da ita cikinsa. Yana jin wani irin bakon feeling a tattare da ita, wanda bai taɓa ji akan kowace ɗiya mace ba, including his late wife. Zuciyarsa ce ta fara hasaso masa haɗuwarsu lokacin da ya dawo daga London. Ɓata ransa da ta yi da kuma haƙurin da ta bashi. Haka ya rinƙa remembering moments nasu da suka yi sharing a baya. Murmushi ne kawai ke escaping kan lips ɗinsa yayin da yake shafa kwantacciyar sumarsa da ke sheƙi da santsi saboda gyara.
Juyin da ta yi ya sa ya mayar da hankalinsa kanta. Ganin ba tashi ta yi ba, ya sa ya gyara zamansa tare da kwanciya yana ƙarewa kyakkyawar fuskarta, wanda hakan ke haifar masa da nishaɗi maras iyaka. Jinsa yake tamkar wani sarki. Shafa kansa ya yi tare da faɗin, "She is unique." Wayarsa ya ɗauko tare da browsing yadda mutum zai ji idan ya faɗa soyayya. Tas ya karance yana murmushi. Kenan dai dama can ya daɗe yana son Zara? Dama can kulawar da ya bata ashe saboda so ne? His heartbeat beating faster when they are together. Duka alamun feeling for someone ne? Missing her terribly when she is damn apart from him. Alhamdulillah, ya furta a zahiri tare da shafa sajensa. She deserves to be loved, and I madly love her. Bana jin I will let her leave me, don hakan barazana ce ga numfashina. Ya Allah! Ya naɗe hannayensa biyu. Ka bar ni da ita har ƙarshen numfashina, ka sanya ta so ni ita ma, ka ƙara haɗa kanmu, ka wanzar da zaman lafiya a zamanmu da ita. With this thought, shi ma bacci ya kwashe sa ba tare da ya sani ba. Kiraye-kirayen sallar azahar ya sa ya farka, har lokacin Zara baccinta take sha. A hankali ya kai hannunsa kan wuyanta. Jin zazzabin ya sauka ya sa ya sauke numfashi. Can kusa da ita ya matsa ya ajiye mata peck a face ɗinta, daga nan ya nufi toilet. Ruwa ya watsa sannan ya ɗauro alwala. Masallaci ya fita ya bar ta tana bacci. Bayan ya yi sallah ya biya ta wurin Hajiya Babba ya karɓa musu abinci. Daga nan ya koma gida. Hanyarsa ta shiga gate ɗin estate nasu suka haɗu da Yaya Khalil. Ya, man, kwana biyu. Yaushe muka rabu kake wani faɗin kwana biyu? Ba na son iya shege fa. Taɓe baki Yaya Khalil ya yi kamar mace. Iya shege ma ka ce? Eh, lallai dole. Don ka angwance shi ne kake wani firirita? To babu laifi. Gashi kuwa kwana 2 kacal har ka sauya. Ka ga yadda kai wani fresh abunka? Ƙaramin tsaki Yaya Sadauki ya ja yana shirin wucewa. Hannunsa Yaya Khalil ya riƙe ya ce, "Haba man, daga faɗan gaskiya? To shi kenan, na mayar da kalmomina. Ya amaryar?" Alhamdulillah, tana lafiya. Haka ake so. A dai bi a hankali don kar a lahanta min ƙanwa da gauranci. Daga haka ya saki hannun Yaya Sadauki yana sakin dariyar shaƙiyanci. Smile ne ya yi escaping kan fuskarsa, daga nan ya yi kwana. Yana shiga ya ajiye abincin a falo sannan ya shige ciki. Ganin har lokacin bacci take ya sa ya yi murmushi. Durƙusawa ya yi daidai saitin fuskarta, ya yi kissing forehead ɗinta tare da hura mata iska a kunnenta. A hankali ya ce, "Sleeping boy, wake up and pray." Miƙa ta yi tana tura bakinta, a hankali ta buɗe idanuwanta a kansa. Suna haɗa ido ta turo bakinta tare da mayar da idonta ta rufe. Please ki daure ki tashi ki sallah. Din ka fita, ai zan tashi. Na fita na je ina? Ni dai Allah ka fita. Ta faɗa tana sakin kukan shagwaɓa. Is okay, zan fita, ki tashi ke ma. Daga haka ya fice. Sai da ta tabbatar ya fita tukun ta miƙe da ƙyar, a hankali ta taka har ta isa toilet. Gasa jikinta ta kuma yi tukun ta watsa ruwa, ta yi alwala, tana fitowa ta tayar da sallah. Bayan ta idar Yaya Sadauki ya shigo ɗakin, wuri ya samu jikin praying mat ɗin ya zauna, sannan ya kalle ta ya ce, "My precious, za ki iya fitowa ki ci abinci ko na kawo miki nan?" Precious, sabon sunan da ya yi mata kenan, wanda ya rage kaso 50 na haushinsa da take ji. Zan fito, ta faɗa ba tare da ta ɗago ba, hakan ya sa ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin "my stubborn boy" cikin ransa. Ba tare da ta cire hijab ɗin ba ta mayar da praying mat ɗin bigiranta, sannan ta fara yunƙurin ficewa. Kallonta kawai yake ba tare da ya ce uffan ba, hakan kuma ya sa ta ji ta a takure, don da ya san yadda take ji in yana kallonta, da zai ɗan sarara mata. Ba ta yi aune ba ta ji ya ɗaga ta kamar baby, ba ta yi ƙoƙarin dakatar da shi ba, saboda ba wani ƙarfi gare ta ba. A dining ya dire ta, sannan ya yi serving nasu a plate ɗaya. Bakinta ta tura ganin ya zuba a plate ɗaya. Ga mamakinta, sai gashi ya ɗauki plate ɗin ya jawo kujerar kusa da ita, ya zauna ta yadda zai iya fuskantar ta. Abincin ya ɗebo tare da kai mata bakinta. Kafaɗa ta maƙe tana tura baki. God, please eat. Ni da kaina zan ci. I said eat. In kina min musu fa zan gyara miki zama. Da sauri ta amsa ta fara cin abincin, har sai da ta ƙoshi tukun ya ƙyale ta, sannan shi ma ya ci. Maganin ta ya ɗauko ya bata, amma sai da aka yi dirama kafin ta sha. Da ba don jan wuya ba ne, yau kam da ta haukata Yaya Sadauki. Da kansa ya tattare kwanuka, ita dai kallonsa kawai take yi tana mamakin yadda yake yi da ita. Dama ya iya aiki ne can? Ta tambayi kanta.
Da kansa ya ɗauke ta ya mayar da ita bedroom. Kan bed ya dire ta tare da kissing chin ɗinta. "Rest, my precious." Duk yadda yake ƙoƙarin ganin sun haɗa ido, abun ya faskara don muguwar kunyarsa take ji. Tunawa da kyaututtukan da ya yi mata daren jiya ya sa ta kwashe dariya. Shaye da mamaki ya kalle ta ya ce, "Are you okay?" Kai ta gyaɗa masa tare da gimtse dariyar da take yi. Haka yinin ranar ya kasance, motsi kaɗan za ta yi, ya ce, "Me kike so? Me ya faru? Are you okay?" Sallah ce kaɗai ke fitar da shi. Fitarsa sallar magarib ta miƙe ta yi tata. Jin zafin ciwon ya ragu ya sa ta ji sha'awar dafa wani abu. Kicin ta nufa kai tsaye ta fara duba meye da meye suke da shi. Ba tare da wani tunani ba ta ƙudurta yin spaghetti with egg sauce. A gaggauce ta samu ta haɗa. Tana gamawa ta fito ta jera. Ganin har lokacin bai shigo ba ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Sallar isha ta yi ta faɗa toilet ta yi wanka. Tana gama shiryawa ta ji sallamarsa. Amsa masa ta yi tana tura baki don har yanzu da sauran haushinsa a ranta. Murmushi kawai ya ce, "Kin ji sauƙi kenan tunda har girki kika yi." Fuska ta kwaɓe tana mayar da idanunta kan yatsun hannunta da suka sha lalle. Lura da hakan ya sa ya riƙe hannayen nata, ya yi kissing sannan ya ce, "It is damn beautiful. Ina son shi, ki dinga yi min, kin ji?" Kai ta gyaɗa masa, daga haka ya ce, "Kamar kin san ina jin yunwa. Me kika dafa mana?" "White spaghetti with egg sauce." Lumshe idanunsa ya yi tare da lashe lips ɗinsa. "Yummy, can't wait in yi tasting girkinki a gidana, amma tun da kin warke yau ma za a yi ko?" Is he that naughty? Ta tambayi kanta. "Yauwa my precious, tun da kika yi shiru na san kin yadda." To masha Allah, a daidai nan za mu dakata, amma labarin bai ƙare ba. Mu haɗe da ku a kashi na gaba. Ku danna subscribe idan kuna son ci gaban. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.